Ina Bagauda da sauran gurare da aka fara har yanzu ba a kammala su ba. Ai su ya kamata a ce gwamnatin da ta shuɗe ta mai da hankali gurin su. Wataƙila da da yawa wanda ba su da shago ma tuni sun mallaki shaguna irin wannan sababbin gurare. To amma an zo an cushe, cushewar tana haifar da ma shi mai ƙaramin ƙarfi ma ba zai samu gurbin kasuwanci ba. Kuma wannan gurin wani guri ne wanda aka rushe wanda ɗan talaka iri na irin masu saurare na wanda ya mallaka. Guri ne dama nasu na ƙashin kansu suke mallaka da sauransu. Saboda haka wannan abun ba abu ne ma da ya shafi talaka ba. To alhamdulillah, a kasantuwar dai al'amarin ba su ja tsaiko ba ko kuma in ce ba su ɗau saiti ba kawo yanzu. Amma dai ba abin da za mu ce a jihar Kano sai dai mu ce alhamdulillah, duba da yanayin da ita wannan sabuwar gwamnati ta zo, tun da dama gwamnati ce mai tarbiyya irin ta wata gwamnati da ta shuɗe kuma muka yi son barka da ita. Abin da nake nufi, gwamnatin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ita za mu ce ta dawo a karo na biyu, duba da irin gudunmuwa da ta ba wa jihar Kano ta kowane fanni. To muna sa rai, amma wannan dawowar da shi mai girma Abba Kabir Yusuf yayi, nau'in harkar da ya shafi kasuwancinmu zai ƙara bunƙasa, saboda koyaushe yanzu ana nan ana shiga kowane tsari na gurin yadda za a faɗaɗa shi, al'amura su canja 100% albarkar manzon Allah. Muna mata kyakkyawar zato na al'amura za su tafi yadda ake so.
Da na ɗauka za ka kawo maganar rusau da wannan gwamnati ta kusan soma da shi, musamman a nan ɓangaren kasuwar ku. Shin ya kake gani wannan mataki da ta ɗauka, duba da wasu 'yan kasuwar suna gani kamar ba a yi musu adalci ba?
A to gaskiya wannan al'amari ni abin da na ɗauke shi abu ne mai kyau, tunda gyara aka ce za a yi, kuma a ce mutumin da kafin ya tunkaro al'amari sai da ya ba da sanarwa kusan jifa-jifa, yana ba da sanarwa cewa idan suka zo ga abin da za su yi, kuma nau'i ne na gyara, tunda wannan gurin ba wani jiha da aka taɓa irin abin da aka yi a jihar Kano, a rushe masallaci a maida shi shago, a rushe makarantu, a rushe makabartu da sauran gurare. To wani abu ne mai kyau, tunda ci gaba ne a ce muna da guri na kowane iri. Misali za ka ɗauka, an ka ɗauka in ba irin mu al'umma irin na wannan yankin arewacin Najeriya ba, mu ne ma uwa ba mu san amfani irin wannan gurin ba. Amma a ce a dinga cushewa gaba ɗaya, ai ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka wannan rusau abu ne mai kyau aka yi.
Wai da tun da Kano ce kaga cibiyar kasuwanci, waccan gwamnatin ta ƙoƙarta ne wurin ganin an faɗaɗa Kano ta ci gaba da riƙe wannan kambun nata. Ba ka gani ta taka rawar gani a wannan fannin?
A'a, gaskiya ba haka al'amarin yake ba. Kasuwanci to amma muna son kuma yanayi mai kyau ko? Da cunkoson idan ya haɗe shi ma zai haifar da wani abu. Guraren da ake gine-ginen nan kai ka san yadda ake ginin, idan da wani tsautsayi zai faɗa na gobara ko wani abu akasin haka ba za a iya ma escape ɗin mutane ba. An cushe. Ai muna da filaye da ya kamata a je a amfani da su ɗin. Ina Bagauda da sauran gurare da aka fara har yanzu ba a kammala su ba. Ai su ya kamata a ce gwamnatin da ta shuɗe ta mai da hankali gurin su. Wataƙila da da yawa wanda ba su da shago ma tuni sun mallaki shaguna irin wannan sababbin gurare. To amma an zo an cushe, cushewar tana haifar da ma shi mai ƙaramin ƙarfi ma ba zai samu gurbin kasuwanci ba. Kuma wannan gurin wani guri ne wanda aka rushe wanda ɗan talaka iri na irin masu saurare na wanda ya mallaka. Guri ne dama nasu na ƙashin kansu suke mallaka da sauransu. Saboda haka wannan abun ba abu ne ma da ya shafi talaka ba gaba ɗaya.
Yanzu kamar misali rushe masallacin Idi, wasu na gani a talakawa ne suke cin abinci a nan wuraren kuma shagunan masu suka kama da an taimaka an bar shi. Shin baka daga cikin masu wannan ra'ayin?
Mu 'yan kasuwa ne, kuma tun lokacin da ana ginin an buƙaci mu nema muka ƙi nema saboda sanin tsarin abin da zai zo ya zo. Ai ba wani ɗan kasuwa na gaske da yake da dukiyarsa, gwamnati irin ƙarfi da take da shi, irin ƙarfi da ɗan takarar jam'iyyar NNPP yake da shi, ya ba da cewa shi baya buƙatar wannan gurin kuma ka je ka sa kuɗin ka siya. Wannan ganganci mutanen mu suka yi. Saboda haka ni bana ganin wannan akwai wani al'amari wanda za a zo a ce ko rashin ci gaba ko da sauransu. Abu ne mai kyau tsari, saboda muna buƙatar irin filayen, muna buƙatar irin guraren da za a yi addinin, muna buƙatar irin makabartan da za a binne magabatanmu. Tunda kowa sai an binne shi a makabarta, to amma ka manta duk irin guraren fa ba inda ba a taɓa ba. Saboda haka ba wannan wani tsari ne ma gwamnati nan ta zo da shi mai kyau wanda gaba zai kiyaye duk wani gwamna da ya zo jihar Kano ya ƙara yanka makamancin irin wannan, ba wani ɗan kasuwa ma mai tsautsayi da ya sa kuɗinsa a ciki.
Anya wasu ba za su ce ko don abin bai biyo ta kasuwar ku ba ne?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ni ma ina da filaye kuma na san inda zan siya.
Yanzu misali wane ci gaba kuke sa ran samu a ɓangaren kasuwanci, musamman a taku kasuwar ta 'yan waya?
Mu kasuwancin mu, mu 'yan waya ko kuma in ce duka ilahirin duk wani mai nau'in sai da al'amuran da suka shafi harkar kasuwanci, ai abu ne walwalar kuɗi a hannun mutane shine bunƙasa harkar kasuwancin.
Tunda sai gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, ta saki al'amura sun tafi yadda ya kamata, matsin rayuwar nan ya samu rauni, an samu sassauci a cikin rayuwa, sannan shi ɗan kasuwa yake da bakin da zai yi dariya, domin sai da wannan ne muke samu mu siyo kaya, mu samu ciniki mai kyau, shine duka al'amura za su yi kuɗi dai ya walta hannun mutane, shine bunƙasar mu.
Ai da gani ake ko abin bai ma shafe ku ba tunda ba fannin kuke ba, ba kwa daga cikin masu harkar sufuri ko kuma masu sai da kayayyakin masarufi.
To ai harkar mu da muke a irin layi na, an ka tambaye ni a matsayina mai sai da waya, mu harkar mu ai ta zama dole ma. Waya ai ta zama abokiyar rayuwa a koyaushe. Saboda haka ta shiga duk wancan layin da ka lissafa. Mutum zai iya zama ba shi da ko sisi, amma ba zai zama ba shi da waya ba irin wannan nau'in, saboda abokiyar rayuwa ce, kuma da ita zai iya gudanar da komai ma da zai iya gudanarwa a cikin rayuwarsa. Saboda haka kaga wannan ai mu ya taɓa ma direct.
Daga cikin waɗanda suka ba wannan gwamnati gudunmawa ana gani har da wani daga ɓangaren ku. Shin akwai wani abu da kuke sa rai za ku samu a ɓangaren muƙami ko kuma wani ci gaba sanadiyyar abin da kuka yi na ganin wannan gwamnati ta samu nasara, ko dai kun riga kun yafe ko ma an riga an biya ku buƙatar ku?
A manufar da ya ce, yaƙini da muke da shi cewa wannan gwamnati za ta taɓa malam talaka kuma za ta taɓa 'yan uwanmu talakawa. Shi ne kawai wannan, domin me ni a karan kaina riba ta ga wannan gwamnati da kuma tabbaci da nake da shi da kyakkyawan zato da nake mata cewa gwamnati ce ta talaka. Saboda gwamnatin ta shuɗe, ni da kai gaba ɗaya mun tabbatar da cewa ba gwamnati ce wadda ta tafi malam talaka ba. Saboda haka ni manufata da taimakon wannan gwamnati har kafuwar ta kawo yanzu ba ni da wata riba da ta wuce al'amura su yi sauƙi, yara su samu guraben karatu makarantu, a gyara makarantun 'ya'yanmu tunda mu ba mu da ƙarfin da za mu kai 'ya'yanmu makarantar kuɗi, a gyara makarantu, al'amura su tafi yanda suke so, ko shi ne ribar mu. Mu shi muke nema kuma shi muke fatan wannan gwamnati za ta yi, kuma da ikon Allah mun ga an ɗaura ɗanban aiwatar da irin wannan muradai.
To da ƙarshe mene ne saƙonka ga gwamnati da ma al'ummar jihar Kano?
Saƙona gwamnati, lalle gwamnati dama ta al'umma ce. Saƙona kuma ga shi mai girma gwamna da wannan tsari da ya ɗauko da shi na aiki ba dare ba rana, wanda koyaushe za gan shi a tafiye da shiga al'amuran al'umma baki ɗaya a dage. Sannan mu kuma al'ummar jihar Kano mu sawa mai girma gwamna addu'o'inmu, mu kasance masu ɗa'a da kuma kyautata masa zato, domin hakan ne zai ba shi damar bijiro da ayyuka managarta wanda za su taɓa mu 100%.